Ga mu wajen kaburan da ake zance, ga su guda bakwai na waɗanda suka rasu, ga su. Kamar yadda kuke gani, nan ne wurin haƙar zinariya na Tammo. Ga mu tare da kasancewar ministan cikin gida Hamadu Sule da kuma shugaban rundunar sojoji da sauran jami'an tsaro domin su zo su gani kaka abubuwa suka kasance. To gashi dai yadda wurin yake, babu wata alama ta an sa wuta ko kuma wani abu daidai kama da haka. Masha Allah, mun zo da idan mu gani menene gaskiya abin da ke faruwa. Mun dai ziyarci kabarin, mun gansu guda bakwai. Tammun ke gaga ta wurin da ake haƙa zinariya, gashi inda aka tada. Ministan cikin gida tare da shugaban rundunar sojoji sun kawo ziyara. To duk da dai liƙe wannan wuri da hukuma ta ce ta yi a hukumance, wasu masu taurin kai ba sa rasa kasancewa cikin wannan wuri. To ga su, aikin dare ne suke. Kamar abin da ake tunawa, yau tun da 15 ga watan Oktoban shekara ta 2021 aka haramta aiki wannan wuri a hukumance. 26 ga wata kuma aka ƙara hanawa, amma duk da haka na har yanzu akwai wasu masu yi. To ku ba ku da labarin an hana aiki wanga wuri? Ha? Ba ku da labari? Taurin kai ne ko kuma ramma iko ne? To kaka aka yi?
Kula da mu, mun isa maran musu.
To shekara guda kenan da aka ce an hana aiki a wannan wuri, kuma ga kuku yau.
To yanzu shekara guda. Baka ji labari ba an ce?
Wallahi baba, ni na rantse da Allah ban da tabbacin lokacin da aka ce an hana aiki, tunda mun daidai na hana aiki. Ko ba gaskiya ba?
An yi gangamin wayar da kanuwan mutane saboda dalilai na tsaro. Hukuma ta ce 'yan ta'adda miyagun ɗiya suna garwayewa da mutane duk lokacin da suka yi karan aiki sai su zo su garwaye. To ku duk ba ku da labarin suna abin ga?
Wallahi lalle tabbata muna ganin soja suna shigowa cikin daji.
To su 'yan ta'adda fa kuna ganin su?
Mutane. Ni dai kan gaskiya nan da nake, wallahi ban taba ganin wani ɗan ta'adda ba.
Yanzu abin da ya faru ta mu kwanakin baya, ba ku da labari?
Kwanakin baya.
Eh.
Yara misali da Allah ban ce na sati 2 da shigowa cikin garin.
Daga ina ka zo?
Nan daga in banga nake.
To lokacin da aka ce an an
Wani zo gari lokacin da an kawo ga abun kwana 2 na so in bar garin ga gaskiya ba ni da
Baka da kuɗi.
Wallahi. Dan lalle inda ni a rasu nan kwanan ga biyu nan garin gara mutane a taya.
Da aka yi wani
Kenan ba tabbaba ne ko an zo a samu.
Mutane ma na ga tayyas.
Mutane wa bai ta shi ba.
Tunda an ce kowa ya tafi.
Wanda muka gani har cikin garin.
Ai ga ku har da mota gare ku.
Mu ba mu da mota, mu ta kasa mun ka tau.
Eh.
Ka mun samu na mu ɗauka abin mu na muka yi waya mu tai, dole mu samu gyara mu tai.
To shi wannan mai mota wane ne?
To wallahi ba mu san shi ba. Sun ba mu ganin shi da jiya.
Ɗaukan ma'aikata, mutane sun kai aiki nan, ka samu ɗan dutsen da ka samu, masu motocin daga zakkuwa suke ɗauka.
To yanzu duk labarin gar aka yi ta yi ana cewa mutane sun mutu, an yi kara, an yi masa, an yi sure, ba ku sha ba?
Ba ku ji ba an ce an kashe mutane a wannan wurin, ba ku ji tsoro ba kuma?
Ana ta cewa wai har da mutane wuri wari yake yi kaza kaza, kun ga haka nan ku?
Wallahi ni dai gaskiya ga ido na ban ga komai.
Ka ga gawa da idon ka?
Ni dai ban ga gawa ba, amma tabbata na ji an ce an yi halbe halbe, amma wallahi ban gani.
Kana nan amma baka gani ba.
Mu babu mu nan.
Cikin ramuka babu gawa.
Mu kora an kai wannan babu mu nan garin. Gaskiya ba mu nan daji.
Na yi sati 3 wallahi.
A nan gurin?
Gaskiya nan wurin ina zauwa nan, can gari nake Tammo, amma nan nake zuwa in yi aiki, abun da na samu in je can garin Tammo in gyara shi.
An ce ɗaruruwan mutane a kashe wannan wurin.
Ni dai wallahi Allah ban ga gawa ko guda ba. Na ji mutane na faɗi, amma dai ban gani da ido na ba.
Kenan ba tabbas bane.
To lalle ni dai ban gani ba, ban tabbata abin.
Wallahi ban gani ba. Kane na mu da shi an nan ga lokacin da an kai abun sai samu kuɗin mota an kai komai shi.
Wani abu ne aka yi?
Radda an kai abun gashi an kaci an yi rikici nan dan ni ban daji ne a gari. Na kwana 2 ban zo daji ba. Da an ce ai kuma kuɗin mota shi an ce to.
To amma duk da haka nan baka ji tsoro ba ka sake komowa? An ce an kashe mutane.
Ya za a yi mutum bai jin tsoro?
Lalle mun ji tsoro.
Ara misali kaga
Amma saboda mutum kana son ka samu abin da za ka ci ko ka samu kai gida gida lamu lahiya.
Kai kuɗin mota sun ka tsare mutum.
Shi dai na kama wallahi.
To duk da haramtawar da aka yi ta shekara guda an hana, amma dai hakan bai hana maka isko kwarorin mutane da motoci suna haƙar zinariya. Ga su nan dai. Ku ne aka gani kun zo haƙa. Kun zo haƙar zinariya ne? Kun zo haƙar zinariya ne?
Buɗe ba.
To alhamdulillah, wurin dai gashi nan an wace ba kowa. Amma duk da haka akwai wasu mutane da aka isko, wai sun ce su ba su da labari, ba su ji ba su gani ba abin da ke faruwa. Ba su da labarin ko an hana. Gashi nan wasu an isko su da hitillunsu suna aiki. Gashi nan dai. Wagga ita ce Tammu. A Tammu kenan. Babu kowa, amma duk da haka nan akwai sauran mutane waɗanda aka isko suna yi. Amma yanzu sun shiga hannun hukuma. Tammu kenan, ga ta nan.